Me ake nufi da wasila? Abin da ake nufi da wasila, kamar yadda muka faɗa a cikin wannan babin na a cikin abin da ya shafi babi na addu'a, at-tawassul shine hanyar da zaka iya bi domin in ka zo roƙon Allah a wajen addu'a, sai ya zama wannan hanyar ta sa addu'arka ta samu hanyar da za ta yi saurin karɓuwa a wurin Allah. Tawassuli ya halatta a musulunci, sai dai ya kasu kashi biyu ne. Akwai at-tawassulul mashru', akwai at-tawassulul mamnu'. Tawassuli mashru' shine tawassuli wanda shari'a ta yarda da shi, wanda zaka nemi tsani in ka zo roƙon Allah. Wannan hanyar kuma an santa a wurin Allah, a wurin manzon Allah sallallahu alaihi, akwai authority da ya yarda da shi, sai a bi ta hanyar, sai kaga Allah ya karɓa maka addu'arka, ya biya maka buƙata. At-tawassulul mamnu' shine hanyar da nake cewa hanyar neman kiba kuma a jawo rama. Kana neman Allah ya karɓi maka buƙata, kai ba batun biyan buƙata ake ba, ana bin ka bashi ne cewa yanzu abin da kai shirka ne ko bid'a. Ana fahimta? Wannan tawassulin na farko wanda yake mashru', wanda aka halalta, ana yin sa ne da hanyoyi hanyoyi har guda shidda. Ana yin tawassuli da hanya mashru' da fuskoki har guda shidda. Fuska ta farko ita ce ka yi tawassuli ga Allah da sunayen Allah. Ubangijinmu ya ce walillahi asma'ul husna, Allah yana da sunaye masu kyau, fad'uhu biha, in kun zo ku roƙe shi da waɗannan sunayen. Don haka tawassuli da sunayen Allah shine ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, sai ka bi tsani, ka nemi alfarmarsa da ɗaya daga cikin sunayensa. To ana iya tawassuli zuwa ga Allah da sunayen Allah bi wajihin am, ana yi bi wajihin khas. Bi wajihin am shine ka ce ya Allah, ina roƙonka da dukkan sunayenka. Ba sai ka ce sunanka wane ba, sai ka ce ya Allah, da sunayenka masu kyau ina roƙonka ka ban kaza. Jama'a, ana fahimta? Wannan shine abin da Allah yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Don haka kana iya ce Allahumma inni as'aluka bi asma'ikal husna, Allah ina roƙonka don alfarman sunayenka masu kyau. Ya Allah, ina roƙonka da sunayenka tsarkaka. Ya Allah, ina roƙonka ka yi mun kaza. Wannan ya halatta. Jama'a, an ji wannan? Don haka in ka zo addu'a ka ɗaga hannunka, yana daga cikin abin da ake so ma ka yi wa Allah kirari, ka yi wa Allah yabo da sunayensa, sannan ka ce kana roƙonsa don alfarman waɗannan sunayen da darajarsu da girmansu, domin girmansu girman Allah ɗin ne tun da sunayensa ne. To ina roƙonka Allah ka ban kaza ko ka tsare ni daga kaza. Wannan shine at-tawassulu ila Allah azza wa jalla bi asma'ihi al-husna bi wajhin am. Sannan sai kuma bi wajhin khas, shine ka ɗauki wani suna daga cikin sunayen Allah ko wasu sunaye daga cikin sunayen Allah da suke da alaƙa da bukatarka, sai ka ce kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya baka abu kaza saboda wannan sunan da yake da alaƙa da bukatarka ta yanzu. Ya Allah, kai ne mai gafara, ai sunan Allah Al-Ghafur, sunan Allah Al-Ghaffar, ya Allah ka mun gafara. Ya Allah, kai ne mai rahama, kai ne Ar-Rahman, kai ne Ar-Rahim, Allah ka mun rahama. Ya Allah, ina neman mulki na kaza a wurinka, ya Allah kai ne Malik, ya Allah ka ban mulki kaza. Ya Allah, kai ne mai arziki, kai ne Ar-Razzaq, ya Allah ina neman arziki kaza a wurinka. Ya Allah, kai ne mai ilimi, kai ne Al'alim, ina neman ilimin abu kaza, Allah ka wayar mun da kaina, Allah ka fahimtar da ni in gane kaza. Ana fahimta? Wannan shine ka kira sunan Allah, ka roƙi Allah da sunaye, ka zaɓi waɗansu wanda suke da alaƙa da bukatarka. Duk wata buƙata da kake da ita akwai sunan Allah da ya dace da ita. Dalili akan ɓangare na farkon na roƙon Allah da sunayensa gaba ɗaya shine hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ce duk wanda yake da damuwa ta dame shi, wani abu ya rikita masa ƙwaƙwalwa, ya ɗaga masa hankali, yana neman Allah ya cire masa damuwan nan, ya daina jin baƙin ciki da yake damunsa a ransa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce sai ya addu'a, sai ce Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatik nasiyati biyadik madun fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik Aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'ar, illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu, lalle Allah zai tafiyar masa da bakin cikinsa da damuwarsa, wa abdala makanahu farha, kuma Allah sai ya canza masa wannan bakin cikin ya dawo farin ciki. Duk wanda yake da damuwa yayi wannan addu'ar. An fahimta ko? Don haka a cikin wannan addu'ar ai ka ce Allah ina roƙonka da dukkan sunayenka wanda ka sa wa kanka suna, kowane suna in dai naka ne, ko sunan da ka faɗa a littafinka, ko sunan da wani daga cikin halittunka ka keɓe shi ka sanar da shi. Kaga baka ce wani suna ba kenan. Kaga nuna cewa sunayen Allah bi wajihin umum, bi wajihin am, duk sunayen Allah kana roƙon Allah ya biya maka buƙata da su. Wannan ya halatta. Jama'a an fahimta? Dalili akan ɓangare na biyu bi wajihin khas shine wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sayyiduna Abubakar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Yace ka koya mun addu'ar da zan riƙa yi mana a cikin sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa in za ka yi addu'a ka rinka cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, ni na zalunci kai na zalunci mai yawa. Manzon Allah yana koya wa Abubakar ya faɗi wannan, na zalunci kai na zalunci mai yawa. Wannan Abubakar ne aka ce ya faɗi haka, kai kuma me zaka ce kenan? Ni kuma me zan ce? Ana so bawa ya zama yana itirafi a gaban Allah cewa shi bai da wani abin kirki, Allah shine mai komi, wal khairu kulluhu fi yadayk. Sannan kada ka je gaban Allah kana roƙonsa kana gadara akan ai kai wani ne, ka nuna kai ba kowa ba ne. Inni zalamtu nafsi zulman kathira, na yi laifi masu yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, amma kai ne mai gafara, ba wanda yake iya gafara sai kai. Ya Allah, na kawo kuka gare ka, faghfir li maghfiratan min indika, Allah ka gafarta mun daga gare ka, innaka antal ghafurur rahim. Kaga ya ce faghfir li, ka gafarta mun, kuma sai ce ghafurur rahim. An fahimci wannan? Faghfir li maghfiratan min indika warhamni, kaga ga gafara ga rahama, kuma sai amfani da sunan Allah al-ghafuru da ar-rahim. Kenan ya nuna ya halatta in ka zo addu'a sai ka roƙi Allah madaukakin sarki da sunansa khas. An fahimci wannan da kyau ko? Abu na biyu da ake neman tawassuli zuwa ga Allah da shi shine siffofin Allah. Wannan Ubangiji namu yana da siffofi maɗaukaka waɗanda ba wanda yake da irin waɗannan siffofin sai shi. Walillahi al-mathalul a'la, duk siffofin Allah maɗaukaka ne kuma sun cika wajen kamala. Allah Maɗaukakin sarki ya gawurta, ya bunƙasa, ya cika, ya kai matsayin kamala a dukkan siffofinsa, bai da tawaya ko ɗaya. Duk wani abun da ka ji an ce Allah yana da kaza ko shi mai kaza ne, to wannan abun na cika ne, na kaiwa makura ne. To waɗannan siffofin da suka kai bunƙasa, za ka iya roƙon Allah ka ce ya Allah Maɗaukakin sarki, ina roƙonka don siffarka kaza, ya Allah kai ne mai kaza, to Allah ka ban kaza mana. Ba sai ka ce Allah don sunanka kaza ba, siffarka daga cikin ayyukanka kaza. Ana fahimtar wannan ko? Wannan shi ma kana iya bi wajihin am, ka ce ya Allah don siffofinka masu girma Allah ka mun kaza. Kana iya kuma ɗaukan ɗaya daga cikin siffofin Allah. Ya Allah don albarkar maganarka ta cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani zancenka ne, ya Allah ina roƙonka don Alƙur'ani ka mun kaza. Alƙur'ani zancen Allah ne, siffar Allah ne, don haka ya halatta ka roƙi Allah da shi. Ya Allah ina roƙonka don albarkar suratul Fatiha, ya Allah ina roƙonka don suratu kaza, don suratu kaza, Allah ka mun kaza. Jama'a an fahimci wannan? Wannan siffar Allah ce waɗannan surorin, saboda maganarsa ce, don haka ya halatta a roƙe shi da su. Kamar yadda kuma ya halatta ka ce ya Ubangiji maɗaukin sarki, ina roƙonka saboda iliminka, Allah ka ban ilimi. Kaga ai baka ce don sunanka mai ilimi ba, saboda iliminka. Ai siffar Allah ce daga cikin siffofinsa ilimi da sani, sanin komi. An fahimci wannan ko? Kamar yadda tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallama yake cewa la yatamanna yanna ahadukumul maut, kada ɗayanku ya nemi wai ya mutu saboda wai ya shiga cikin wata damuwa ko wani matsatsi na rayuwa. Yace in mutum ya zama dole sai ya yabin ya kai makura, to mutum sai ya ce Allahumma Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalq ahyini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani ma kanat al-wafatu khayran li. Ya Ubangiji, da iliminka na gaibi, kaga sanin Allah ga cikin siffofin Allah shine kadai wanda ya san gaibi, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Sannan kuma daga cikin siffarka ta cewa kai ne mai kudura, kai ne mai iko akan komai a cikin halittunka. Ya Ubangiji, ina roƙonka, idan ka san rayuwa ita ce ta cancance ni, to Allah ka ta in ci gaba da rayuwa. Idan kuma mutuwa ita ce tafi dacewa da ni, Allah ka karɓi raina. Kaga a cikin addu'ar sai ka ce ya Allah don ikonka da don iliminka. Don haka kai ma za ka iya cewa ya Allah don abu kaza in ka san siffar Allah ce. Jama'a, an fahimci wannan da kyau ko? Wannan shine addu'a wa tawassulu ila Allah azza wa jalla bi sifatihi al-ulya.